Akwai wasu abu guda uku wanda waɗannan abu guda ukun idan mutum ya kiyaye su, to Allah Ubangiji ba zai bar shi cikin ƙuncin rayuwa ba. Allah zai sarraha masa, Allah zai fallala masa, Allah Ubangiji zai buɗa masa ƙofofin samu a dai duniya. Ba zai rasa abin da zai ci da kuma ba zai rasa abin da zai sha ba. Na farko, mutum ya zamanto mai wadatuwa da abin da Allah Ubangiji ya bashi, kuma mai godiya in Allah ya bashi din. Saboda alkawarin Allah ne, idan ka gode zai ƙara maka, in ka gode zai baka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yau da gobe kar ya samu bar ganin girman ni'iman da Allah ya mana. Muna gode ma Allah, a gode masa da harce, alhamdulillah, a gode masa cikin aiki, i'malu ala Dawud shukra, a gode masa cikin zuciya, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To godiya yakan sa ni'ima ya ƙaru. Ashkuru qaidul mawjudi wa sayyidul mafqud. Godiya shine abin da zai sa abin da kake da shi ya zauna, kuma abin da baka da shi ya zo. Abu na biyu, istighfar, neman gafaran Allah. A duk lokacin da ka fada a fitina, a duk lokacin da kake cikin kunci, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, to zai buɗa maka ƙofar samu. Saboda Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ku nemi gafaran Allah, Allah zai baku abinci, zai baku ruwan sama, zai baku ‘ya'yaye, zai baku gonaki, zai baku ƙoramai, saboda neman gafaran Allah. Saboda haka kana fadawa a fitina, ɗauko calbinka, astaghfirullah, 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 astaghfirullah al'azim wa atubu ilaihi, astaghfirullah al'azim wa atubu ilaihi min kulli zambin tawbati abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura. Allahumma inni astaghfiruka min kulli zambin tubtu ilayka minhu summa udtu fihi. Ya Allah, ina neman gafaranka daga dukkan zunuban da na yi, kuma bayan na tuba sai na sake dawowa na ci gaba da aikatawa. Wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi summa lam uwaffi laka bihi. Ina neman gafaranka akan duk abin da na maka alkawari kuma ban cika maka alkawarin ba. Wa astaghfiruka min kulli zambin aznabtuhu fi diya'il layli, fi diya'in nahari, aw sawadil layli, aw sirrin, aw alaniyatin, aw mala'in, aw khala'in ya halim. Ina neman gafaranka cikin duk aikin da na nufe ka da aikin sai kuma riya ya shigo cikin aikin na idan waninka. Kuma ina neman gafaranka daga dukkan zunubin da na yi a hasken rana ko duhun dare ko a gaban jama'a ko a bayan idan jama'a. Dukka ba na yi dan na raina ka ba ya Allah, na yi dan gajiyawa na, kai kuma mai gafara ne. To shi wannan istighfar din zai buɗe maka kofofin alkhairi, zai buɗe maka kofofin fatahi, da ka samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu kenan. Na uku, bayarwa. Bayarwa ma'ana duk wanda ya zo ya nema ka bashi. In guda kake da shi ka raba biyu ka bashi, ko ka raba uku ka bashi, gwargwadon dai abin da ka bayar, gwargwadon yadda Allah Ubangiji zai kara maka. Saboda haka kar muna sauraron wahayin shaidan akan yin ruwa da sauransu. Ruwa shine ya halakar da waɗanda suke gabanin wa shuhu ahlaka man kana qablakum wa hamalahu ala an safaku dima'ahum. Ƙwauro da rowa, annabi da kansa yana ce Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli wal jubni, ina neman tsarinka daga rowa da ragwanta. Rowa da ragwanta.